الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Shu'ara, kuma kissar Adawa, mutanen Hudu, inda ina ga ayoyin an riga an karanta. An ji irin shi Annabi Hudu yadda yake riƙe da Allah, yadda ya dogara da Allah, ya tattara halittun Allah gaba ɗaya na kusa da na nesa, ya ajiye su gefe guda, ya riƙe Allah. To, aya na ku da ba rubuta ba daga 123 zuwa 127. Kadzabatil qabilatul musammatu Adan rasulahum Hudan. Ƙabilan nan wanda aka fi saninta da suna Adawa, to ita ma dai ta ƙaryata manzonsu mai suna Hudu alaihi salatu wassalam. Wa takdhibuhum lahu takdhibun li ghairihi. Ƙaryatawan wannan ƙabila ga wannan annabi daidai yake da ƙaryata wannan annabi. Tunda hisa aka ce sun ƙaryata manzanni. Li ittifaqid da'wa, saboda dai kiran manzanni iri ɗaya ne. In mutum ya ƙaryata guda, tamkar ya ƙaryata duka ne. Idh qala lahum akhuhum, lokacin da ɗan uwansu yake faɗa masu, kaga da ji fin nasabi, sun san shi, yaransu ne, sun san iyayensa, ga lokacin da aka haife shi, ga girmansa, ga rayuwarsa, ga tarbiyyarsa, ga amanarsa, ga abun nan ɗinsa. Mai suna Hud. Bilutufin wa husnul khitabi. Yani qala lahum ɗin kenan, qala lahum Hud. Sai ka cire wancan abin nan. Hud yake ce musu bilutufin, da lalama. Ya kamata masu da'awa, musamman mu masu koyo, ko da abu ya ɓata mare, ka tuna wannan abu ba aikin ƙarfi ba ne ba, aiki ne na lalama. Lalama kuwa takan zo lalama da baki, lalama har a aiki, akan samu lalama a aiki. Hatta wurin da za ka yi mutum magana, za ka yi masa magana wani lokacin, wurin kansa yana nuna nau'in lalamansa. Za ka bi lutfi wa husna khitabin, da kyakkyawan magana, da kyakkyawan jawabi. Wato musulmai an riga an shirya musu komai. Ala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Shi ma dai ɗayan nan da ka daina jingina a jikin bangon Ƙur'ani jingina a jikin bango ba, kai ma haka can. Masu jingina a bango galiban kaga littattafan Ƙur'anin a jingina a bangon babu daɗi, bai dace ba a jingina jikin mutum jingina da Alƙur'ani. Na mene muke magana? Ina magana musulmai ko an ba su hanyoyin yadda koyar da iya magana. Kuna ganin lokacin da Annabi Sulaimanu zai aiki hudu-hudu, sai da ya koya masa ga yadda za ka shiga, ga yadda ake shiga fada, ga yadda ake shiga. To kaga ana wa hudu-hudu fada, ana koya wa hudu-hudu, kai ko mai saurare mai ka baka ka koya? Ba ka koya daga hudu-hudun ba? Wancan magana da ka ce to kai hudu-hudu in ka je ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kai ma ran da irin wannan matsayin ya same ka sai ka yi na hudu-hudu. Sai ka yi na hudu-hudu. Shi ne amfanin karatu. Yadda hudu-hudun nan ya bi har ici nasara, to haka za ka yi. Yadda Annabi Hudun nan ya nufi jama'a da lalama da menene, kai ma kana son a fahimce ka in kana koyarwa, to ya kamata ka yi amfani da irin wannan lalama, da irin wannan usulobi, da irin wannan salon. Ko da an maida maka, ai shi ma Annabi Hudun an maida masa. Da haka nan ainihin ibi da lalama ice ala tattakon Allah, ba kuwa ji tsoron Allah ba? Istifhamu inkari. Mu da ma Hausar mu cike take da irin wannan. Yanzu ba za ku tashi ba? Sai ya ƙara, kun ci gaba da bacci kenan? Uba da ya'ya kenan. Ko? Da kaga sai ka ce masa ce, eh baba, ba za mu tashi yanzu ba sai an jima. Ce a sigan magana nan nashi ba ina tambayan me kuke yi ne ba, tashin ku yake. Ko da Allah yara sun daɗe suna hira a gida, wannan suna ta tayi, suna ta tayi, suna ta yi. Kai ka gaji kaga dare yayi, ka su makara da safe. Sai kai yanzu ba za ku je ku yi bacci ba. Shikenan ba za su ce eh ba za mu yi bacci ba yanzu ba mu sai an jima. A'a, ana ce muku yanzu ba za ku je ku yi bacci ba. Haba, lokacin nan kowa zai nemi wuri. Wannan ya zame, wannan ya zame, wannan ya zame. To haka ala tattako. Ai ya kamata ku ji tsoron Allah. Lokaci ya yi da ya kamata ku koma ga Allah, ku yi abin da Allah ya ce, ku bar abin da Allah ya hana. Fatatrukuna shirka, ga abin da ake nema, wa ibadata gairihi, ku daina shirka da Allah, ku daina sanya wa Allah kishiya, ku daina bautan wanda ba Allah ba, a ku daina da'a. Inni lakum rasulun aminun, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Arsalani Allahu ilaikum rahmatan bikum wa atina'an bikum. Ai lalama kenan. Allah ta'ala ya aiko ni zuwa gare ku, arsalani Allahu ilaikum. Wannan rahmatan bikum, don jin kai da ku, wa atina'an bikum, da ainihin kulawa da ku. Kuma ni da kuke gani aminu, wa ana amin, mai aminci ne, ne amintaccen ku ne. Ba zan cutar da ku ba, ba zan kawo muku abin da zai cuce ku ya naƙasa muku duniya, ballantana ya naƙasa muku lahira. Ta'rifuna zalika minni, kun san haka daga gare ni. Kaga dai wannan yana da ƙarfafa mana mahimmanci kowace jama'a ta fitar da tsayayyu daga cikinsu, yardaddu, su turo su su zo su zauna su yi karatun addini, su koma su karanta da kabilarsu, su karantar da jama'arsu. Ba laifi wani zai je haɗuwan jini ne haka kawai ma kan tafiya kan hanyar sai wasu jama'a sun baka sha'awa, ka zauna a cikinsu, ka zauna ka ɗauki lokaci, kila ma ka baro garin ku kenan. To wannan nadirul wujudi ne. Amma haƙiƙanin abin da yake haƙiƙa ne, ba irin Kowace al'umma ta tsaya ta samu haziƙan ciki masu sha'awan addini, suna son abin, kowa na da sha'awa, amma akwai wanda tunaninsa shi koyarwa, karantarwa, menene abin nan. To a da'ama irin wannan, a ƙarfafa masa da wurare, a ƙarfafa masa da kayan aiki, a ƙarfafa masa da abin da yake nema, a ƙarfafa masa. Saboda haka nan ya zama na awon da an san shi. Wana ne ta'rifuna zalika minni. Rattaba ala zalika qawluhu, ya ɗoro maganarsa akan wannan, ya ce fattaqullaha wa ati'uni. Don haka ku ji tsoron Allah kuma ku yi min da'a. Ai addu haqqallah ta'ala wa huwa taqwa. Ku bayar da haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shine taqwa, tsoron Allah. Wa addu haqqi, ku ba da haƙƙina bi da'ati fima amurukum bihi wa anhaakum anhu, da yi min da'a cikin abubuwan da nake umurtan ku da shi da abubuwan da nake hana muku. Haƙƙin Allah taqwa ngo shine haƙƙin Allah, yin yadda yake so, barin abun da ya hana. Haƙƙin manzo da'a cikin abun duk da yake ba da umarni, barin duk abun da ainihin yake hanawa. Kaga a nan ne aka fitar da sauran biyun ma: tasdiquhu fima akhbara, ta'atuhu fima amara, tarku ma naha, wa alla ya'budu Allah illa bima shara'a. Wannan shine haƙƙin manzon Allah. Na ɗaya, wannan abu ya kamata ya zama jiki, banda jiki ta bakin wani yake bi huduril qalb, gaskata duk abin da yake, bin duk abin da ya umarni, barin duk abin da ya hana. Mutum kuma kada ya shiga wata matsala, kada ya shiga wani wuri face ta yadda ya tsara masa. Idan mutum ya sauke wannan, ya bayar da haƙƙin manzon Allah. Kaga ba abun mamaki ne ba, irin wannan zai zo ma a kabari. Za a tambaye ka menene haƙoƙin manzon Allah a kanka. Haƙoƙin manzon Allah. Ita jarrabawa ba ana nuna maka ne ga iya irinta ba, sai dai komai zai iya aukuwa. Kai kana daga cikin mabiyoyin mabiya manzon Allah, gaskiya na ciki. To menene haƙoƙin manzon Allah da Allah ya wajabta su a kanka? To ka kuwa daga cikin, ba su kaɗai ne ba, daga cikin haƙoƙin manzon Allah da ya wajabta a kaina, zan gaskata duk abin da ya faɗi, kuma zan aiwatar da duk abin da ya umarni, kuma ina barin duk wani abin da ya hana. Ban gudanar da wani abu sai yadda ya tsara. Tafiya. Wani bawa daga cikin bayan Allah da ya ji wannan magana ya ce, ya Rasulallah, kana nufin mun koma kamar da uwanmu ta haife mu ba mu iya komai ba, har tafiya ma sai an koya mana yadda za a yi? Ya ce ƙwarai, ai har tafiya. Musulmi wanda ya imani da Allah, mai bin manzon Allah, wanda ke bin ainihin wanda in ya tashi zai yi tafiya da kafar dama zai fara harbawa, ba hagu ba. Hagu tarbiyya ce ta shaiɗan. Da hagu yake fara ci, da hagu yake kaza, da hagu yake yi, da hagu yake yi. Ba don kada nisa ba, amma dai yayi alama, yayi munasaba. Yanzu ko da mutane kace musu, jama'a, in za a fara sahu, da dama ke farawa, sai ce a santa Imam aka ce a fara. A da dama ke fara. Yanzu mutum ya ce maka ga sahu, ka ɗauko daga dama a yau haka, to sai ka ga wani na ganin a aji ɗaya ne sahu, saboda zukatan sun tafi wani wuri.
Kuma daman nan ita ce alheri, ita ce sunna, ita ce komai. Komai na annabi yu'jibu tayammunu. A duk wurare na ibada, a duk wuri mai tsarki, a duk wuri kaza, dama ake farawa da shi. Ana zuwa wurin kazanta to hagu. Da hagu ake facewa, da hagu ake tsarki, da hagu ake shiga bayi. Gashi nan dai da hagu. To saboda wannan matsala ce guda cikin miliyoyin matsaloli. Daga ce addu haqqi. Ma huwa haqquhu bi ta'atihi. Fi ma amurukum bihi wa anhaakum anhu. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslih balakum wa yuslih لي ولكم. فهذا موجب لأن تتبعوني وتطيعوني. Wannan ina wajabtar da mai wajabtarwa ne akan lalle za ku dinga min da'a. Wa tuti'uni, za ku bi ni, za ku yi min da'a cikin duk inda na saku. Walaysa thamma mani'u yamna'ukum min al-imani. Duk abin da aka faɗin nan babu wani mai hanawa da zai hana maku imani. Tunda ba a nemi kuɗi ba, ba a ce a biya kaza ba, ba a ba da rago, ba a ba da kaza, ba a ba da kaza. Falastu as'alukum ala tablighi iyyakum wa nusi lakum ajran. Ban tambayan ku wani biya wasu kuɗi akan tabligi iyyakum, isar muku da nake yi. Hakan nan yi muku nasiha da nake shiryatar da ku, ɗora ku akan hanya. Ban nemi ku bani wani abu ba, ban ce ku tara min komai ba. Annabi Muhammadu baya cin sadaka, baya cin hatta sabil, sabil, sabil. Annabi Muhammadu baya cin sabil. Innama hiya awsakhun nas, dotti ne na mutane. Mutum ne ya tsarkake jikinsa, ya tsarkake dukiyarsa, ya wanke, ya rege, ya wanke, ya tattaro tarkacen wannan dabalan wankewan, ya ce gashi wannan Allah ya ce ka in zubar a ƙasa in kawo muku. Ka kuwa kana ƙoshe, ya za a yi mutum ya wanke wannan shi ya yi tsarki, ya taro ya ce ga ruwan tsarki. In ana magana, ana magana da masu hankali ne, ba ana magana da gabaye ne ba. Ce wani zai ce maka in dai kuɗi a bani, sannan ya kece da dariya. Wannan ba kuɗi ne ba, irin waɗannan Ƙur'ani ke magana a kansu ba, ba irin waɗannan ne ba. Shi Alƙur'ani yana magana da masu hankali ne. Ulul alba, ulul alba. Ƙur'ani ke magana, bai magana da wawaye wanda kawai iyakacinsa in abu ya masa ya fashe da dariya. Haza sauro, in ji Ibn al-Qayyim. Wannan sa ne, bijimi ne. Sai ce ai datti ne a ba mu, ku ba kwacin datti ku ba. Amma mai hankali, zakka da menene ainihin an tarkata. Ka dubi Muwatta Malik, inda ya sharhin ya bayanin ainihin abu na ce wannan sabil awsakhun nas, zuriyar gidan annabi ba sa cin wannan, sun tsarkaka da wannan. In ma an tara, amma ba haram ne ba, ba haram ne ba. Daga nan an tara, to wannan abu jama'a sadaka ce. Ko abu ai zo gaban annabi sai ya bincika wannan abu da na iri ne, ce sadaka ne, sai ya ce to masu abu na ayi amfani da shi. Abin da ya kanci kyauta nasi. Saboda haka nan ban ce ku biya ni ka hatta tasqilo zalikal magarama, har ku ga nauyin wannan tara da aka ɗora muku. In ajriya Illa ala rabbil alamin. Sakamako na bai wani wuri sai akan ubangijin talibai. Alladhi rabbahu, wanda ire ne su bi ni'amihi wa adarra alaihim fadlahu wa karamahu. Wa khususan ma rabba bihi awliya'ahu, musamman abin da ya horar da waliyansa da shi wa anbiya'ahu. Kaga wannan ayoyi, wannan bayani ya tattaro tushen da'awa, tushen kira, duk wasu abubuwa da suke ci mana tuwo a ƙwarya an yi maganin su. Sai dai amma ina mamaki al'umma gaba ɗaya tunanin su baya kan wannan hikima, baya kan wannan fasahan, baya kan wannan da'awan, baya kan maganar haƙoƙin annabi. Dan zai ce sai a ce ba a yi karatu ba saboda ba a yi maganar aure ba. Shi ya kunso tambayansa matarsa kaza, a'a an yi kaza, aure mushkilarsa kaza, menene kaza, shine wannan shine karatu. Bayan wannan shine kashin bayan da'awa. In ba wannan ta tsaya ba shi wa'ancan ainihin ai ladan gani wata ribar kafa ce ba. Wannan maganan bin Allah nan, bin manzan Allah nan, yadda za a yi addinin nan ya faɗaɗa, yadda za a yi wannan ɗin nan ya ɗaukaka, yadda za a yi jama'a ka ya zama ka kira an yi hadiya bika Allahu rajulan wahidan yakunu khairun laka min humarin ni'ami. Wannan su ne hanyoyin da ake bi ana samun wannan ladan. Sai dai mutane ina ganin ba a ma san inda duniyar nan ta sa gaba ba. A taƙaice ba mai burin ya ga shi ɗin nan ya shirya da wani. Ba mai burin shi ɗin ya ga al'umma ta daɗa haɓaka. Ba mai burin wannan addini na annabi a koma matasa na ce shi ake yayi yau. Ba mai tunanin wa'ancan ba sa kan hanya ya za a yi su dawo. Ka je wajen dawo da su ka gano kai ma ba ka kai. Duk ku taru ku dawo tare. Amma idan ana maganan da'awa, ana maganan faɗaɗan addinin musulunci, wallahi mutane ko tunani na tambaya babu. Tun da muka fara tafsirin nan, ka ji wani yayi wata tambaya da ta tsima ka akan da'awa, ka ji wani yayi tambaya da ta tsima ka akan harkan wannan addini, ka ji wani da yi wata tambaya da ta tsima ka akan yadda wannan annabi yake tafiyar da jama'a, yake abin nan ɗinsa, ko babba ko yaro. Sai dai kila wani na nan kunyar tambaya yake ji, yana ga baya son a san shi. Amma na san akwai masu kwakwalwan da suke saurare. Tambayoyin duk da zaka zo za ka gansu matattu ne. Don tambayan aka yi wata tambaya a alakan tafsirin da ake, in aka wata tambaya sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu duk wahalar da aka yi, abin da aka gane kenan. Tambaya ta kharijun anil mawdu, don kada ki amsa mu. Duk tafsirin da aka yi ni ba ga abin da zan tambaya ba. Yanzu duk bayanan nan, duk irin gwanintan annabawan nan, Allah kansa yana karrama su, yana nuna fasaha su. Kai Allah ka buɗe mana kwakwalen mu addinin musulunci shiga ciki. Ba kwa yawo a gare ku ga yadda bata yake to yake toroko yake boruko, yadda kin Allah yake toroko yake boruko, ba ka tunanin ni ina in zama dalilin shi da su. Al'umma ya za a yi a dawo da tunaninsu alkur'ani, a dawo da tunaninsu addinin musulunci, a dawo da tunaninsu faɗaɗa wannan addini, a dawo da tunaninsu abubuwa masu mahimmanci a duniya, abubuwa masu mahimmanci a lahira. Duk tambaya ba ta wuce cin abinci ba. Magi ya halatta ko bai halatta ba? Shikenan. Tambayoyi da za ka je sai dai ka je matacciyar tambaya. Shi ne ai wani bawan Allah ke buga ke kai wallahi la ruha liman tunadi kada asma'ata launa dai ta hayya. Inda da masu rai kake magana, wannan qur'anin da ake karantawa da masu rai kake magana da su, wallahi wala da sun ji. Walakin la ruha liman tunadi. Babu wani annashuwa, shirin tashi, shirin yunkuri. To lallai kuwa bana in an yi an gama ya za a yi, tunda mai niyan aiki zai hanga ya ga akwai tannaki a gaba, ya hango ta can ya ga akwai tannaki a gaba, ya leƙo can ya ga akwai obstacle a gaba, Ya hango ta can ga wani shinge can a gaba yana tare addinin musulunci. To irin waɗannan shingaye, to na tashi zan yi kaza, na fara kaza, na samu matsala kaza. A ƙarƙashin wannan kaga na bi usulubin annabi kaza, na bi usulubin, ai baka shiga ba ballanta na ka samu tangarɗa. Tunanin da ake kowa tunaninsa bai wuce cikinsa ba. To malam ana tafsiri, mutum tafsirinsa bai wuce rigar sallah ba. Malam bai bisa haza. Ramadana ta zo ta wuce kana tunanin abin da za a girka da sallah. An yi asara. Ba ka tunanin an maka gafara ko bai maka gafara ba. Ga ta nan Ramadanan ta wuce saura kwana kaza. Kuma yanzu kana ga ayyukan da kai wanne ne aka karɓa? Kila ma duk dagwal-dagwal ɗin da kake baka ma biyo ta inda Allah ya kalle ka, ya tausaya maka, ya yi jinƙayinka, ya yi maka canji daga sunanka ɗan wata ya mayar da kai fayil ɗin ɗan aljanna. A kullum ana kwasan mutane ana zubawa. A kullum Allah na sama ana zazzaɓa daga cikin mujtahidai, wane ijtihadinsa ya kai, wance ijtihadinsa ta kai, wannan karan suna a yau a sa da su wance da su wane da su wane, a gari kaza akwai kaza, a ƙasa kaza akwai kaza, a masallaci kaza akwai kaza, ku ɗiba ku rege ku zuba su a wuri kaza. Wannan daren nan an musu an sa su cikin 'yan aljanna. Gobe ma za a sake kwasar wasu, jibi ma za a sake kwasar wasu. Ko dai kana zaune kai ba abin da ya dame ka, an yi gafara, ba a yi gafara ba, ka yi sallah, ka yi azumi, menene a gaban ka ci abinci. Babu wani tunani a zuciyarka wanda kake da manufa a cikin wannan azumi. A Ramadanan nan shekara guda take da wasu ta bara ma ba a yi ta ba. An yi ta irin wani hali da aka yi ta. Allah dai kyautarsa zai to, amma bana ga dama, wani irin buri kake da shi? Abinda kake cewa yau an sa an kwashi wajen kusan me yake da suna kusan 5 cikin 6 ko? Bai kai batun da 24 ne. Da biyar ne shi ne 5 cikin 6, amma kusan 5 cikin 6 an kwashe shi. Yaya kana ji a jikinka ko ka ɗan samu? Akwai wata ibada da kai kake jin wannan ibada kana tinkace kai in Allah ya karɓi wannan ibada ina ga zan samu kaza. Ko dai kana ta azumi ne kawai ya kare yanzu kana tunanin mata ana tunanin abincin sallah, maza yanzu duk dottawa tunanin ya koma ƙarshen sallah. To yanzu idan zan kulla abin da zan yi sallah da shi, kai baka tunanin ya za a yi amin gafara ko ba amin gafara ba. An koma ci. Yanzu banda ɗinkin sallah ba tunani da ake. Hatta ‘yan kwanuka suka zo zan ƙarshe sai kaga an yi baya-baya da ibada. Badalan wannan goman ƙarshe zinarin kenan fa. Wancan wanda suka wuce zinari ne amma marmara marmara menene ban san hawa hawa zinari ba, amma kibiritil auqati waɗannan kwanan goma. Ta kai shugaban halitta ya tarkata duk wani kaya na gidansa, tun da shi na da bina ba da umarni ana bin umarninsa, ‘ya'yansa, matansa, duk wani illahirin wanda yake da alaka da shi, mai jin maganarsa, wanda yake abun nan ɗinsa gaba ɗaya soke komai ake shadda mi'izarahu. Muku ina shaddul mi'izari? Ina jin kwatantawa zan yi tun da ina nan ban zuwa masallaci, ina kwatanta dami yayin da nake ɗan yawo. Za ka iske a yanzu wannan goman ƙarshe da ƙyar ake tarawihi, sai kaga tarawihin ya yi baya, ya motse, ya fara ja da baya, ya fara ja da baya. Badalan da ana yinsa da annashuwa, to ko yanzu ne ya kamata annashuwa ta ƙaru. Zai yiwu baɗi ba za ka kai ba, zai yiwu baɗin nan ba za ka yi ba, kila ma goman ƙarshen ba za ta ƙare da kai ba. Dama Allah zai sa kana cikin fafutukan goman ƙarshen nan Allah ya karɓi ranka. In mutum ya mutu a wannan lokacin ce to rahama je ta yi da Allah, amma wannan muna samun sarin alheri. Tunda hatta wanda za su tsaya akan gawan ka su ce Allah ka ji kanwa ne, tsarkaka ne da ganin ido. To shikenan kai ba ka tunani a cikin nan ka fito a wani wuri.
Irin yadda ake ibada da irin yadda aka ɗauki abin nan. Ɗauki ka daina ɗaukan yan masallaci kai wanda zai zo ce mai wannan yana itikafi, wannan na menene da abin da suka ɗora kansu. Hatta masu itikafin kansu, itikafin a kwanukan ƙarshe yakan zama wata sharholiya. Itikafin kansa ka auna shi a kwanukan ƙarshe, duk da akwai nau'in ƙuruciya. Ku ƙuruciyar nan kar ku bari ta halaka ku. Inda aka ce maka jibi zan sallah ko menene sallah, to sai kaga zirga-zirgar da ake ta masallaci, ta hayaniya da ɗauki da menene, ta fi ibada yawa. Ba a ƙare ba. Ai abinci ne, kamar abinci ne in aka aje shi malam sai an suɗe kwanon tas. Wanda an fura ce ma sai an sa ruwa an ɗaure. In ka shanye fura, ka gama shanye furanka, in dai ka san kanta, ka nemo ruwa ka ɗan zuba ciki, ka ɗauraye, ka girgije sauran shi ma ka shanye shi. To ya kamata Ramadana ma a yi mata haka. Shi ne ɗaurayin, ɗaurayin shi ne da Ramadana aka ce an ga wata. To daga nan ga baƙin ciki, ga murna gobe sallah. To shikenan don dai sai a haɗa kawai ana ta kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Gaba ɗaya anguwar ta ɗime. Baƙo kafiri ke sai dinga ce me yake faruwa ne? Ihu nake ji da bai ce kai musulmai ne suke murna an ga wata. Sun gama Ramadana. Annashuwa ne suke sun ga Ramadana. Daga can baka ji shugabansu ne ya fara ba. Sarkin musulmi ya fara. Da ya tashi sanar da wata sai da ya kabbara ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ko kuma in ma bai kai ba ce to bayan an yi kabbara, an yi kabbara, an yi kabbara, an yi kabbara, kan ɗan jarida da ran shi ce ga wani babban sako. Sako daga fadar sarkin musulmi hafizahullah. Gaba ɗaya ko da baki aika aji. Me yawa? Ai an ga wata shi ma in ya kunno maganarsa ya yi kabbara, ya yi kabbara ya gama, daga nan sai ce ga sako an ga wata, gobe yana ba da umarni kowa da kowa je ya sallar idi. Daga nan ko gari ya ɗauka. Mu idi mu ba knock out za ka je ba, za ka ji bindigogi ba, ba za ka ji bama-bamai ba, ba za ka ga wuta na tashi a sama ba, ba za ka ga menene ba, sai dai ka ji tasbihi. Sai dai ka ji tasbihi, tun da addini ne na masu nutsuwa, addini ne na masu hankali, addini ne na shugaban halitta gaba ɗaya, addini ne na ɗan adam, addini ne na aljanu. To dai haka wannan annabi ga yadda yake. Aya tun ta 128 zuwa 135 na ku ba a rubuta ba, kun daina magana ba. Atabanuna bi kulli ri'in, shin za ku dinga gina duk wani tudu? Ma'ana ko filaye za a yanka, a za ka iske akwai wurare masu kyau, akwai wurare masha Allah, akwai wurare akan hanya, babbar hanya, akwai wurare kuma a cikin gari. To za ku dinga gini akan wurare maɗaukaka. Bakin dutse babban wuri ne, bakin kan hanya babban wuri ne, akwai kuma yankuna na musamman da ake GRN tasu. Ai madkhalu bainal jibali, mashiga tsakanin duwatsu, ma'ana mashiga hanya dai a tsakanin duwatsu za a ce mata. To wannan hanya asalin wurin kenan, hanya a tsakanin duwatsu, nan dutse, nan dutse, hanyar ta bi tsakiya. To ka san ko wanda ya zo yi gini a kan nan wurin ɗin, ka san kai wanda ya isa. Ba abun da ake aure da sai dai manya-manyan hotel. To kazalika aka ce maka irin express ɗin nan ko wane ne wane ne wai ɗin nan, kaga an ka duba za ga wani makeken to gidajen da ake, hatta a doka ma za a ce mai ginin ƙasa ba zai shiga wurin ba. Ina jin an yi abin da ma ce duk wani mai ginin ƙasa ko dai ka sayar ko ka ci bashi ka gina wurin.
Amma ba za ka bar mana ginin ƙasa a kan nan wurin ba. In ma ka ci bashi, in ma ka sayar, mai ginawa ya gina. Amma ginin ƙasa ba za shi a kan irin wannan babban titi ba, zai ɓata wuri. To a irina sukan yi kantama kantaman gidaje, aya wata alama ta dukiya, wani alama na ƙarfi, wani alama na duniyanci. Yau karewa alama ya samar za ka gani. Ai alama ta abathuna, wanda kuna wasa a wurin ɗin. Kun mai shi da wurin izgilanci, wurin wasa, wurin ainihin abin nan wa gidajen wankan ne. Ai taf'aluna zalika abasan li ghairi fa'ida. Kuna yin wannan a banza, ba don wata fa'ida ta addini ba, ba don wata fa'ida ta kaza ba. Hatta irin waɗannan hanyoyin da irin waɗannan wurare, malam, in za ga masallaci sai daga ga an jona shi. Amma a samu irin kan irin wannan wurin mai kima, mai daraja, kan babban titi, a ce maka ga masallaci, kuma Allah ya ba da masallacin ba masu zuciya su tsaya su gyara masallacin ɗin. Ta inda ana shiwa ga da ce nan akwai alama a garin musulmai ne. Abun bakin ciki sai dai wayancan. Ta'udu bi masalihi dinikum, wanda ginin zai kawo amfanin addininku wa duniyakum, da duniyanku. Ba gini ne na maslaha na addini ba, ba gini ne na maslaha na duniyanku ba. Gine-gine ne kawai da aka yi su babu manufa a wurin ɗin. Dukkan manufan ba ta wuce ci, ba ta wuce sha ba. Sai ba mamaki yi za mutane ana irin wannan ka ce to addini gida ba muka saya aka rusa, mutane suka dinga zage, ce kai ana hauka a kinkinta. Wani gida aka saya wai aka rusa shi. Sai daga wani mai hankali guda ɗaya mai ya ce kai ci gaba aka yi. Ba ku ganin cewar mu ma addini ya kai martaban a sai babban gida a rusa shi saboda addini? A'a, addini sai dai a tafi a nema masa wani bante inda aka raba nan safaya ta ƙi fita, nan safaya ta ƙi fita, haka ce a bashi. To amma wurin yayi babu kyau, sai a ce to ɗan nan gefen a datse sai a yi masallaci. Idan aka gina wannan masallacin fa, to shi kenan sai rikici. Yanzu a sa liman, a sa yan kwamiti, a sa ciyaman, a sa waye sakatare, a sa mai watsa labarai, a sa mai riƙewa, a sa ma'aji, a sa wane ne, duka a wannan bantan. Sai ko kunya ba ku ji ba? A wannan bantan ne za ku kafa irin bayanan ba? Iyakacin ya isa kenan, ba tunanin. To in haka ne, gidajen nan ya kamata mu saye su, nan ɗin nan ya kamata su saye su, mu ma mu ɗaukaka shi, mu ma mu fahama addinin mu, mu girmama addinin mu. Addinin mu ya fi ƙarfin zama a fili bante. Amma la ruha liman tunadi. Laqad asma'ta law nadaita hayya. La'allakum takhruju wa tattakhizuna masani'a. Sannan kuna riƙon, kuna aikata tafki tafki, wuraren wanka, ai birakan tafki tafki, wa majabi, da rami da aka haƙa lil miyahi. Wancan malam, duk abin da kake gani ana ya tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Babu wata fasaha da ake da ita a yau in ba kwaikwayo ce da abin da ya gabata ba. Wannan gidaje na wanka da ake manya-manyan gidaje, galibanin su ma akan bakin titi ake yanzu. A yi katafaren gini, a kira shi da kaza, ko da ba mu kira wuri ko da guda ciki, a ce maka akwai dam ɗin wanka, akwai wuraren da aka ware na wanka, ga daji suka ɗiba. Inda 'yan duniya ake zuwa, mutum na zuwa ya biya kuɗi da shi da matansa, wanda kuɗin an je an dawo, wasu kuɗin sun isa umara. Shi wanda zai ɗiba da matan shi da 'ya'yan shi, kuma in an kai musu magana ce addini, an ce maka ba ƙauye ne. Na'am, ba ba ƙauye ne ba, ɗan duniya. Wanda wannan kuɗin da aka je aka yi wannan yawon shakatawan, da za a tarkata su sun isa a yi mana masallaci a ƙauye. Gari nawa ga masallata, ƙauye nawa ga masallata, amma inda suke sallah, malam, masallacin Allah ke ko duroyin ake rubutawa a Najeriya, ana rubuta duroyin masallaci da duroyin can wurin da ba zan iya faɗi ba. Malam, sai ka ga masallacin mu a karkace.
To kuma an kai fara haka yi. In aka zo ciki kaga ga wannan blok bakin ya abun nan, ba a iya filasta ba, ba a iya kaza ba, an fara gashi nan dai a karkace. Sai ka ji an ce masallacin su Audu. This is a mosque. Gashi a karkace a juye. Ga Audu ba wanka, ba wane ne, ga menene, wulaƙanci. Kuma jama'a na kallon wannan hoton yakan sanya addinin musulunci ya yi baƙin jini. Wajibi ne a gare ku waɗanda suke aiki a ma'aikatan ilimi ku duba hotunan nan. In an tashi za a rubuta musulmi, in ka ga hotonsa aka rubuta hoton Audu. Mala Adamu ya sai da litai. In ka ga hoton Audu ya dunkule hotonsa ya sa ta haka irin shikiyan nan. Da ce maka ana koya mutane turanci, this is a Audu.
Ko ƙadangare ya ɓura gini.
To ga jaba nan.
Haka yake.
In aka kawo inda wannan ke cin abinci, inda Audu ke cin abinci, yana cin abinci, ga koren kuda, ga menene, ga bera yana jira in ya gama ya zo ya ci, ga wane su ko in can kaga an samu an zana musu wuri mai kyau, ga fulawa, ga wane ne, ga wane ne, sai ya ce wannan kaza ne, shi ba zan faɗi ba. Na faɗi na manya. To irin waɗannan littattafai waɗanda suke ma'aikatan ilimi ya kamata mai suke kallo, su fa wakilai ne a ya aka bari, ai ba za a rubuta buga littafi ba sai an kawo an duba, sai an sake an duba, sai an juya an duba, sai an kai wa wane ya duba, su wane sun yi majalisa sun duba, a ƙarshe an kai wa oga wane ya duba ya sa hannu ya ce a buga a karantar da shi. Kaga wannan rusa addini ke. Yana sawa yara, ko kuma kuna sanin ne abin da kuke din don a sawa yara ƙin addinin musulunci da raina addinin musulunci. Kila a ce to ai yan an duba to ya masallatan na ku suke, ba haka suke ba, an muku ƙarya.
Akramakallah.
Na
Idan kai magana sai su riƙa cewa wai addinin musulunci mai sauƙi ne ai, komai nashi ba damuwa, mai sauƙi ne.
komai na shi ba da a wulaƙa addinin, kamar ne a ce maka wannan shi irin wannan addinin musulunci ai mai sauƙi ne, komai na ce ba addinin musulunci wulaƙantacce ne. Na taɓa samun wata rana na yi wata huɗu ba akan kuɗin makaranta, yanzu ka za ka iske kuɗin makaranta naira 300, naira kaza, su ma a kibiya. Na zauna na yi faɗa sosai, wani soja ya zo ya same ni, ya ce ma Allah ya ce, ni soja ne. Ce to in na ji daɗin maganar da kai amma ka yi kuskure. Da ce to ga mun kuskuren da ne. Sai ce ai addinin musulunci su wa'ancan zinari ne, addinin musulunci rodi ne. Sai ta ce to sai ka yi bayani malam soja. Me ma'anan ka wancan makarantu na boko zinari ne, su ko makarantu na musulunci rodi ne. Sai ce yawwa, ya shi da kansa ne mace mai yaren mu ne na soja. Ya na ce to yi min sharhi, da ni ba soja ne ba san yaren ba. Sai ce min ai kaga ka dubi NDA mana, su kwara nawa ne, su ne masu kima. Ka dubi mayaka na gaske, su ne wa'incan na Zariya ko me sunan wurin? Depot. Su ne mayaƙan gaskiya. To kaga wannan ba su da tsada, dubu kaza dubu kaza. Su ko wa'annan masu tsadan za ka iske guda ɗaya a cikinsu shi ne, to su zinari ne. To addinin musulunci rodi ne, sauran jama'a wannan makarantu ko zinari ne. Ce Allah tsine ma kuwa. Wannan je wannan shi ne tunanin ka, shi ne falsafar ka, Allah wa ranka. Addinin musulunci shi ne zinari. To haka wannan abun da ne sai a ce ai shi mai sauƙi ne, ai suna musulunci babu komai, ku daina shi abin da ke ce abin da ya dame ya za a in dinga sa musulmai mu ma sai an musu irin wannan, ya za a yi musulunci shi ma sai an yi kaza, ya za a yi ai wannan ɓata abun zan yi. To haka wata tafi na masaniya baraka ainihin wa tabkuna wa majami da ramuka lil miyahi.
Kuma zai iya ɗaukan masana'antu irin wannan na zamani, tun da wancan kalma in an yi ta lodin ta za ta iya ɗaukan sama da tafki sama da, tun da wancan tafki a lokacin masana'anta ce, wancan rami na ruwa masana'anta ce, inda ake kaga nan aka samu sunan asalin kamfanoni, masana'antun da ake intajatu, masana'antan saƙa, masana'antan ƙere-ƙere, masana'antan mai kuma rine-rine, masana'antan tatan mai, haƙan mai, haƙa ramuka, masana'antan yin hanyoyi, masana'antan yin kaza. Wa'annan su ne ainihin masaniya. La'allakum takhludun, nan ku da wai
Namu ya ce wa majabi lil hayati.
eh?
Majabi lil hayati.
Lil miyahi dai ko? Na ku lil haya?
Lil hayati.
Eh?
Lil hayati.
Na ku ko? Lil miyahi ne. Miyahi, majabi, ramuka, jabbu ne ai. Menene walƙoho fi gayabatil jubbi? Jabbu majabi. Lil miyahi. La'allakum takhludun. To kullum abun da ake magana da al'umma, kuma tashi daga cin abinci. Duniya ta riga ta yi nisa, musulunci ya riga ya wuce gaba, rakko shi ƙasa aka yi da gangan, aka tattaka shi, kuma ba a so ya tashi. Dole al'umma musulmai ko mu tashi mu ɗaga wannan addini, mu yi abin da muke yi, ko da ba za mu iya ɗaga shi ba, ko magana da baki mu faɗi. Al'umman musulmai akwai aiki a kanmu da ya waje ba. Muskilan mu ba aure ne ba babban. Muskilan mu ba biko ba ne ba, a kun daɗe ba ku rabu ba. Muskilan mu ba sulhu ba ne ba, akwai sulhu tun da yake wannan. Muskilan mu, babban muskilan mu, ko kalli kaskancin da muke cikinsa, inda ake taka mu a duniya. Wanda ba ma sai kaje cikin duniya ba, ko a cikin gidan nan sai a ce maka ka duba yadda ake, ka duba yanzu liman na wurin bauta shi ke da jirgin sama na hawa. Muku tare da limamin musulunci ko mota hawa bai da ita. Jirgin sama, attajiran ma wajen ɓangaren musulmai mutum nawa ke da jirgin sama na shi? Ka je ka duba masu jirgin sama na hawa a Najeriya, nasu in zai je anguwa zai fito ne, yau zan je gari kaza, ya hau ya zauna, jirgin sama ya ɗauke shi ya kai shi ya dawo da shi. A'a, gobe America za shi gata, ainihin mutum nawa ne a attajirai? Su kuwa har limamai na da jirgin sama na hawa, ba na safara ba. Ina muka ga kuɗi? Sai dai magana Allah ya sa. Da Allah ko tambayi wanda suka sani, ba lokaci sosai ba, da haka ba da zan ce wane i bayani, wane i bayani, wane i bayani, ba mu da lokaci. Amma kai ma kana tare da ka je ka tambaya, ka yi ƙididdigan irin matsayin da muke a ƙasa muke ta duniya, a ƙasa muke ta wajen addini. Ranar muna magana tsakanin magariba da shi, ya ce wani yake cewa nan ya je wani wuri inda je, ya ce ya wuce wata wurin bauta, shi dai bus irin luxurious ɗin nan wanda ta mutu ta mutu na mutu, ya ce bai ga iyakansu ba, ya fara kirgawa su kirgu ba, kuma na wurin addini. Wuraren bautansu jirgin sama na zuwa ya sauka, helicopter na sauka ciki. In abun a ce maka inda mu yana ce wani zai zo sallah, saboda haka nan ya taso ya yanke a kinkinan zai sallah ina Abuja, sai dai hawa helicopter. Dan ya zo nan cikin mu ina zai sauka? Mota ma bata samu wurin parking ba. Mota sai dai kan titi. Su kuma a nan garin akwai wuraren bautar da helicopter ke sauka. Ba mu da shi, ba musamman ba mu da shi ba. To yaushe ne za a samu irin wannan ruhi? Kullum muke nan aure, muke nan cin abinci, muke nan sabi, muke nan menene. Ko da tambaya aka ce dan Allah al'umma musulma yanzu wanne taimako suke buƙata, sai a ce a kawo su da ranar shinkafa. Shi Allah bi sa'anta wa fikiruka. Da rasa abin da za ka ba mu sai tirelan shinkafa. Ba za ka abin da za mu ci mai kashinsa, ba za ka ba mu abin da jikokin mu za su amfani da shi ba. Mu mun haƙura. Mun daina jin daɗin abinci, mun haƙura da abinci, amma ‘ya'yanmu, jikokinmu, ɗalibanmu, jama'anmu suna tasowa, suna da buƙata.
In ka je wurin ibada ka gansu ga sunan tirmis malam. Ce a'a, ga masu rai, sai dai mu iyayenku ba mu da rai. Kuma ƙarshen ta nan wannan rayuwar naku, in ka duba, in ka fito waje wajen itikafi na ka fara ganin yaran nan kwama ga sunan. Kowanne ka taba, wannan ɗan gidan wance ne, wannan ɗan gidan wane ne, wannan ɗan gidan wane ne, wannan ɗan gidan wane ne, abun tausayi. Kuna son addini amma ko iyayen ku ba su da addini, ba su da wannan tunani, su ma irin wannan tunani na ma haka za su taso. Shikenan abinci sabi wane ne? Ta inda ka ci sabi. Sai dole Allah ya ji kan wata jatuma, ko Allah ya tsare ta bata mutu ba. Ita ce ta je umra, ta ce in Allah ya da malam daga yau na daina cin sabi. Na ce me ya faru jatuma? Ta ce ta je umra, ta lura da wani lebura ina ɗaukan kaya a hurumi, ya ɗauki kaya ya kai can a bashi riyal, ya ɗauki nan ya kai a bashi riyal. Can da yamma wai ana buɗe baki sai ga leburan nan ya ɗauko abinci da yalla sabil yana ba mutanen mu suna ci. Ce wannan shine ɗan dakon can ba. Ɗan dako ne ya je yayi dako yayi dako, har yanzu tarbiyyar da annabin nan ya ba su. Annabi na cewa akwai hadisi lokacin da aka yi umarni a yi sadaka, ya ce muna yin dako mu zo mu yi sadaka mu ba baki. Ita ce ita ta ga ɗan dakon da rana ta kula da shi dako ke jatuma ce ta ko. Ta ce in Allah da na daina cin sabil ba a Najeriya ba, ko a Makka na daina cin sabil. In dai ban bayar ba to zan ci da kaina. Yanzu kun muku a wurin sabil yanzu nan a iya fasa kai. Yanzu nan ana iya kisan kai. La ruha liman, zuciyar ta riga ta mutu. Ba karatun da ake yi babu ruhi a cikinsa ta inda za mu tashi. Mu ai sai dai a ce mu ba wani. La'allakum takhludun. Wal halu annahu la sabila ila al-khulud li ahadin. Babu wata hanya ta dawama ga wani mahaluki. Dole za a mutu ne kawai. Kullu man alaiha fan. Wa idza batashtum. Kuma gashi ko ina musu gargaɗi su wa'yancan gwamnatin adawa. Eh, gwamnatin adawa. Idan batashtum, in kun yi kamu bil khalqi, idan ta haɗo ku da wani ko da abokan siyasan ku ko da menene ɗin ku, batashtum jabbarina, kuna kamu hukunci na kama karya. Ba a neman dalili, ba a neman kaza, sai a haɗa ka da kai da dalilin naka da lauyan naka a karera ya su tukuna. Shi ma lauyan naka in ya hango mahango mata sai ce Alhaji kai haƙuri, wannan abin ba abu na ga magana tana ce a karya ta kawai a ce to ai abun nan ba wai baki ne, yana da bakin, yana da menene, in yana da baki, yana da ilimi, yana da mukami, yana da iko. Lauya bai da iko. Illa iyaka ce da ai ta rubuce rubuce, ai ta cacan baki, ai ta cacan baki, kai ko da aka yi maka duka an gama da kai. Kana ji kana kallo hatta cacan bakin akwai inda za ka yi cacan, sai ki ce cacin, ka saki magana ɗin a hana ta tafiya, a riƙe ta. Tasu kuma in an yi a sake ta. Shikenan sai dai ka ji ana labarin mugancinka, ba za a ji labarin ka warware kai ba mugu ne ba. Harkar ba mafita, ya za a yi, ya za a yi, yadda za a yi kuma kama Allah. Al'umman manzon Allah, lokaci ya yi da za mu yi gaskiya. Lokaci ya yi da za mu tsare amana. Lokaci ya yi da za mu tashi mu ainihin yi aiki, mu gano ƙarya ƙarya ce. Mu tsaya mai aiki tukuru, ko da ba mu samu duniya ba mu samu aljanna. In kuma haka ba za mu yi biyu babu duniyar kuma ba za mu samu aljanna ba.
Karmakalla.
Nan.
Malam, wannan matsalar ya za mu fuskance ta? Domin tukar da ake cikinmu ake warware ta, ba baƙi ba ne ke zuwa su warware abu.
Eh, kar ka damu, haka annabi ya zo. Yana yi ana warware. Yanzu ba gani jiyan nake ba, ina ga ina zaune da su yara. A ainihin idan annabi ya je an yi baƙi daga ƙasashen waje, irin kasuwan duniya ɗin nan da ake ana kasuwan duniya yanzu ne aka fara yi a abu tun duni duniya akwai kasuwan duniya.
Kasuwar duniya an yi ta manya-manyan ƙasashe. In annabi yakan je kasuwa ya samu rumfa kaza, jama'a, Allah ya aiko ne, ko cikin kwakwai wanda zai taya ni in isar da saƙon Allah, waye zai ji kaza, yi musu bayani, yi musu bayani, yi musu bayani. In ya gama, Abu Lahab sai ya miƙe ce, jama'a, kar ku rudu da magana wannan ɗan talibi, ɗana ne ya samu taɓuwa, babban shi ne, ɗan uwan baban shi ne. Ran da aka haife shi ma sai da yi wani buki na musamman tukuna, saboda ɗan uwan shi ya mutu ya haihu, shi ubansa babansa baya nan, don haka shi ne babansa. Yi buki, ya yi annashuwa a ran nan tun da an haife shi. Amma shi ne ke zuwa ce, ayya, ɗan uwana ne, jama'a kar ku damu da shi, ya samu taɓuwa. In annabi ya juyo zai ce wa mutane, jama'a, ga abin da ya auku tsakanin cewa yi mana shiru, wuce, baban ka fi ka sanin ka. Ya hana annabin ya bayyana? Ya bayyana ko? To saboda kana kakka damu da mai rusawa. Kai dai in zai rusa a gabanka kuma ya rage kai da shi, ka samu ka taka shi tukun. Sai dai in rusa a kai ce, duk mai rusa in rusa, Allah zai rusa shi. Lokaci Allah ya bashi. Duk da a ce rusawa tana hana a yi addinin musulunci, da yanzu babu addinin musulunci. Ka karanta ainihin littattafan gazal a silsilatu a ada'ul islam na Abdurrahman Habannaka. Yana buɗe littafi yana cewa wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci in ba don daga Allah ke ba da an rusa shi. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci in ban da ba don daga Allah ke ba da an rusa shi. Sai ya rantsa sau uku. Dama ya ware topic ɗin da silsilatu a ada'ul Islami, jerin gwanon makiya addinin musulunci, sai da littafi hawa bakwai ya kai. Wani mai juzu'i biyu, wani mai juzu'i huɗu, wani mai kato guda ɗaya, wani mai kaza, haka nan ya yi su. Wannan ko matasa yana da kyau sanin waɗannan littattafai, duk da karatunsu da wahala, amma wanda suka karatu mai zurfi ya wajaba suna da kayan aiki, suna da falsafa, suna da balaga, suna da sanin harshen, su karanta waɗannan littattafai. Zai za kusancewar lallai ana aran gama da musulunci ma a ɓoye. Wani lokaci ma da kai za a yi amfani a rusa musulunci ɗin, tun baka sani ba. To haka kakka damu da mai rusa ba, ci gaba da yi, wanke zuciyarka, ka yi don Allah. Ba ka da niyyar cutar da wani ɗan adam. Duk abin da ka yi, ka yi shi don Allah. In ka gano kuskuren ka koyaushe ba shi dawo ka gyara. In ko daidai kake, ba wanda ya sai daga ka inda kake. Badashtul jabbari qatlan, ku kashe, haka gudanar da hukumomin su adawa, tsarin hukuman adawa kisa, wanda duk isa ba musu kisa, wa darban da duka, wa akhadha amwalin da karɓe dukiya. Tsari dai wanda ake ce masa yau diktatori. Wa kana Allah ya ake ce tilkal ayyam nudawiluha, babu wani dare da ya wuce ainihin fasike da gemage ya gan shi. Ba wani dare da gemage bai gani ko ne Hausa take ko wata Hausa ce in ma ba ta ba. Wa kana Allah ta'ala kada atahum quwwa azima. Su adawa Allah ya ba su ƙarfi bi ma'anar kalima, ƙarfin dukiya da ƙarfi irin na gababuwa da ƙarfi na fasaha da ƙarfi na naci da ƙarfi na sabati. Hisa suke ganin ba wanda zai iya ja da su a duniya. Wa kana alwajibu alaihim, abunda ya zama dole a kansu, an yasta'inu bi quwwatihim, su yi amfani da wannan ƙarfi nasu, su yi amfani da wannan ilimi nasu, su yi amfani da wannan fasaha tasu, su yi amfani da wannan jama'a nasu, su yi amfani da wannan kayan yaƙin su ala ta'atillah, akan bin Allah. Walakinnahum fakharu wastakbaru, sai da suka dinga fariya, man ashaddu minna quwwa. Wastakbaru, suka yi girman kai, wa qalu man ashaddu minna quwwa. Adawa kenan suna ina?
Sun halaka. Allah jikan mutanenmu mai iyayenmu malamanmu da suka mutu. Kullum huɗu ba ce guda ɗaya za a yi, amma sai a ce maka aina adun wa samud, aina fir'auna wa hamana, aina qaruna, kulluhum matu wa kadhalika anta satamutu. Yadda wa'ancan ne suka zama labari, to wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Har gobe huɗu ba tana tasiri, illa iyakaci da ba a santa ba, ko sigar yadda ake gabatar da ita ba ta tasiri, ba ta caji yadda ya cancanta. Amma da za a tsaya a fito da saƙon da ke ciki, a bayyana ta yadda ya cancanta, za ga har gobe mai rai sai wannan huɗu ba. Wasu amalu quwwatahu, suka yi amfani da ƙarfinsu fi ma'asillah, wajen saɓon Allah. Suka yi amfani da dukiyarsu wurin saɓon Allah. Suka yi amfani da fasaharsu wajen saɓon Allah. Wafil abasi, haka ƙarfinsu da fasaharsu da saɓonsu wurin wasanni. Yau ku duba ma'aikatan ƙwallo, menene ma'aikata ne ko mai ce ta ƙwallo? Yau ku duba ƙwallo a duniya. Ku dubi filayen ƙwallo, za a kwatanta filin ƙwallo da filin masallaci? Filin kawai. Ku duba irin wani aiki da ake filayen ƙwallo. Final masaji. Ina ɗakunan Allah? Kai da gani da ka ce kai, ai muna cikin gurguzun da mutane ai ba imani da Allah ba. Sai dai ai mutane ba kamar da dan ake cewa ai addini mai sauƙi ne, ai addini mai sauƙi ne, in ka samu kan kwalta ka ajiye darduman ka kai sallah shi kenan yayi. Hey, yayi ka zo masallaci ya cika, ka hanga ka hanga ka hanga, kenan ajiye darduman ka. Daga nan dala da goron dutse sai ya hau kan lema, to yi sallah da wuri, kai kuma yi sallah da wuri, ka shanya mu a rana, azzalumi, macuci, ba ka da tausayi, maciyin amana, waye waye duka. Daga nan rikici kawai da tsakanin ya ce to ai me amfani ku cire shi mana daga yadda ke shanya mutane a rana? Me isa ba za ku yi masallacin da za ku samu masa AC ba? Ai kuna da kuɗin AC, kuna da kuɗin, kai ba ma ku bar kuɗin ku masu kuɗi, mu yi kuɗi kaɗan kaɗan. Irin wannan lissafin banzan da muke yi, misali aka ce masallaci za a samu mutum 3,000, 3,000 a wata, kowa ya je 5,000. Masallacin da zai ɗauki mutum 3,000 a wata a ajiye 5,000, 5,000 sau 3,000, ina da ne? Eh? Miliyan 10? Kai bai fi ba. 3,000 ba. 5,000, 5,000 sau 3,000, miliyan 15. To na yadda na sake wannan masallacin da ke ajiye miliyan 15 a duk sati, duk wata. Alhaji ce babu 15,000 duka arewa. Namu dai ban san na can kasan Yarabawa ba, don da sun fi mu dukiya. A ce masallaci a wata zai ajiye dubu miliyan 15 a shekara. Miliyan 15 sau 12.
Miliyan 180.
A kai duk juma'a ne ko duk wata? Duk wata a bashi haka.
Miliyan 180.
Miliyan 180. Wannan bai isa ba, duk inda aka ce sai dai a rubuto takarda a ce ainihin muna neman a zo a yi mana masallaci a ƙauye kaza. Mu je mu duba filin, a je a duba kaza ɗin. In aka fara muna da wannan kuɗin, muna da leburorinmu, muna da birkirorinmu, muna da masu zanenmu, ga sunan sun je su yi karatu, iyakaci masu zane wanda je duba ce ni ma zan ba da gudunmawa na. To saboda haka nan ne kake tsammani mu yi shuru mu samu shekara 50 tukun kafin a fara ƙididdiga? Sai dai maganin sakace ya bayan shekara 10 a fara bincike. Bayan shekara 10 a duba a gani wanne martaba muka kai, wanda muka gina su kuma ina suka gina, su ma an ba su tsari su yi gaba su yi menene. Ai mu ba mu da buƙatar tashin hankali, ba mu da buƙatar rikici. Mu a bari a yi aiki, in dai aiki za a yi ba za a rusa mana kayan mu ba. Na tabbatar muku wallahi malam da addinin musulunci mun ɗaga shi sama da haka, waɗannan masu matattun zukata mai sauƙi ne, mai sauƙi ne, sai sun nemi wurin zama sun rasa. Wata fi ma'asillahi wa fil abasi wa fi wasafai Falidhalika nahahum nabiyuhum. Wannan yasa annabinsu ya hana musu an zalika. Game da wannan tunanin duniya. Irin wannan aka ga irin tunanin mu ne. Yace musu wannan tunani bai da kyau. Ku dawo ga Allah. Wannan mataccen tunanin naku. Duniya, gina kai, kwalliya, gine-gine, ci, sha, aure. Fattakullah. Ku ji tsoron Allah. Ku yi abin da Allah ya umarce ku. Ku bar abin da Allah ya hane ku. Watruku shirkakum wa batarakum. Ku daina shirkanku. Ku daina ainihin girman kanku. Wa ati'uni. Ku yi min da'a. Abin da nake faɗa muku nan ne ake mashi. Kuma nan ne mai faɗuwa ya faɗi. Haithu alimtum anni rasulullahi ilaikum. Inda kuka fahimci ni ɗin nan manzon Allah ne zuwa gare ku, in ji annabi Hudu. Aminun nasihun, amintacce ne, kun san ni ban ba mai tuhumta ta da wani abu, kuma ina gaya muku gaskiya. Wattaqullaha alladhi amaddakum. Ku ji tsoron Allah da ya daɗa muku ƙarfi akan sauran mutane, ya daɗa muku dukiya akan sauran mutane, ya daɗa muku ƴaƴa akan sauran mutane. Ai a atakum bima ta'lamuna, ya baku abubuwan nan da kuka sani kuna da shi, har kuna fasa kai da shi, kuna tinƙaho da shi. Ai amaddakum bima la yajhal yujhalu, ya taimake ku da abun da ba za a jahilci abun ba, wanda kowa ya san taimakon da ya muku akan sauran al'umman duniya. Wala yunkaru min al'an'ami, na ni'imomi, dabbobi, shanu, raƙuma, awakai, tumakai, amfanin gona, itatuwa. Allah ya yi muku dukkan komai, ai na neman ku, ya halitta dukkan komai saboda ku, ya sauƙaƙe muku dukkan komai saboda ku, ku kuma ya halicce ku ne saboda shi. Amaddakum bi an'am min ibilin wa baqarin wa ganami. Allah ya buɗa muku wayannan dabbobi, raƙuma, shanu, awakai, wani arziki ne kwantacce a cikin al'umma. Ɗaya ne daga cikin arzikin guda huɗu na duniya, kiyo. Wa bani na ga yaya maza, zartaka raska, gabza gabza. Wa kasaratu nasl, da yawan ayayyafa, Allah kuma ya ajiye muku ‘ya'yan. Wa kassara amwalakum, ya yawaita muku dukiyanku. Wa kassara auladakum. Khususan lidhukura, musamman mazaje. Afdalul qismain, wanda suka fiyayyu daga kashin nan guda biyu, kashin maza da mata. Maza su ne fiyayyu wanda Allah ya ɗaukaka su akan maza, walau karihal kafiruna. Ba za a ce duk abin da namiji zai yi mace, a duk abin da namiji mace za ta yi irinsa ko sama da haka, ƙarya ne. Doka ce ta shaiɗan. Ra'ayi ne da ya bullo daga shaiɗan da shaiɗanu daga rundunonin shaiɗan. Mace ba daidai take da namiji ba, namiji sama da mace yake. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Duk da 'yan duniya suna ba shi irin wani fassara, za ka ji yana cewa ce a'a, ai ba a fahimci ayan ba ne ba, ayan tana nufi maza masu bauta ne ga mata. Haji wani mulhidi. Wai shi ne tafsirin ta rijalu qawwam, maza su ne masu hidima, bayi suke ga mata. Ko ina hadisi manzo Allah mai cewa ku tausaya mata, innahunna awanun alaikum, ko kamar yadda annabi ya faɗi. Kiri-kiri a kawan maza kuma babban mutum. Malami mai sama ne zai ce ai haka yanzu duk mata abin da suka ɗauka kenan. Domin menene? Kowa gidan ilimin sa yi da ma ka ɗauke mutane daga karatu a gaban malaman addini, ka je gidan rediyo. Hadha tadhkiruhu bin ni'ami. Wannan tunatar da su ganiman da Allah ya musu. Thumma dhakkarahum hulul azabillah. Daga nan ya tunatar da su su kiyayi saukar azaba Allah. In Allah ya turo da azaba zai haɗa su ne gaba ɗaya. Faqala inni akhafu alaikum azaba yawmin azim. In ji annabi Hudu, ina muku tsoron azaban wani wuni mai girma. Ai inni min shafaqati alaikum, Daga tausayi da nake muku, wa birri bikum, da kyautata muku, akhafu an yanzila bikum azabun azim. Ina tsoron wata azaba mai girma ta sauka muku. Idan nazala la yuraddu, in ta sauka azaban nan ba a iya mai da ita. In istamarartum, in istamarraitum, idan kuka ci gaba ala kufrikum wa bagaikum, ba mai iya mayar da wannan azaba. Aya 136 zuwa 138. Faqalu mu'anidina, nan suka yi magana suna masu maidawa annabi Hudu. Wannan tun da annabi Hudu ne ke ta wa'azi, ke ta musu bayani, ke ta musu bayani, gudun kada hatsari ya zo ya faɗa musu, sai suka maida masa lil haqqi mukaththibina li nabiyihim, suna wa sawa'un alaina aw asa am lam takun min alwa'izi. Irin nan yawa magana na yan iska ce, oho oho, kanka ake ji. Eh, oho oho, wannan eh ban ji ba? A'a, oho oho, ba oho dai ba. Wancan oho dai kaza daban. Wannan ana cewa oho oho, Hausa da muke rikici abin ba kan aya ba. Eh? Saboda haka nan in dai yan iskan gaske ne za ce oho oho, kanka ake ji. Yawwa. Kanawa kanawa sun fara goyon baya. To daga nan ba ce oho dai, oho oho. Wannan oho dai kaman gwalo ne kake wancan ce oho dai baka samu ba. Eh? Amma wancan kana mutum nasiha kai ce oho oho. Ko ka yi ko ka bari, kanka ke ji, mu ba za mu bari ba. Sawa'un alai, za duk ɗaya ne ga a wa'asta am lam takun min alwa'izi. Ai aljami'u ala haddin sawa, duka ɗaya ne. Ka ci gaba da wannan karatu naka, kai ta maganganunka ko ka bari, duk ɗaya. In dai tsarin ka ne ba za mu bi ba. Kafirci ya kai kafirci. Sun tsaya sun ji shi gaba ɗaya abin da yake faɗi, sun gane gaba ɗaya inda yake fuskanta, shine suka ce masa oho. Wa hadha gayatul utubi. Wannan ita ce iyakar taurin kai. Fa inna qauman balagat bihimul hal. Mutanen da matsayi ya kai musu ila an sarat mawa'izullahi, wa'azin Allah ya kai allati tudhibul jibala asumma silaba, wa'azin da ke narkar da duwatsu, ta zan an musu magana sun suna oho oho. In dai wannan ne ba za mu bari ba. Ka san kuwa taurin kan waɗannan mutane ya kai taurin kai. Wato tasadda'u laha af'idatu ulil albabi, zukatan masu hankali na fashewa. Sau nawa za ga mutum ya karanta alƙur'ani ya ɗauko aya ya sume. Umar ɗan Khattab wani lokaci radiyallahu anhu, halifa na biyu ane in ya ɗauko aya a cikin sallah yanki jiki sai faɗi, sai an yi kwanaki ana dubo shi saboda kawai aya ta doke shi. A cikin mata dubi Rabi'atul Adawiyya, idan ana ta zo tana jatuwa ce tana mutane nasiha, ainihin abin nan in aka karanto aya kawai ta shige. Wani lokaci haka wanda suka zo ta za su zare ɗaya bayan ɗaya a battana a some. In tana kuka haka za ka ji an ce hawaye na zuba a kan tabarmarta. Tabarma irin ta kaban nan, ka san kana zuba ruwa ko a kofi da dinga tas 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 tas, haka za ka ji hawaye na zuba a abin nan ɗin. Abin da aka iya tunawa kenan ko abin da za a faɗi ga sunan da dama, wane kaza aya ya karanta ya mutu, wane kaza aya ya karanta ya mutu, wane kaza kaza ya aku ya shiɗe zuciya ta tsinke ya mutu. Yau ga inda annabuwa ta tasadda'u laha afidatu ulil albabi, amma an karanta sai annabawa izgilanci da ake masa ce musu oho kan kake ji. Wujuduha wa adamuha indahum ala haddin sawa, da wa'azin nan da rashin wa'azin nan a wurin su duk ɗaya. Liqaumin intaha zulmuhum laqaumun wallahi wa'innan mutane ne na wancan zamanin din.
Kuma da waɗanda suka yi duk irin nasu mutane ne, intaha zulmuhum, zalunci su ya kai zalunci. Washtadda shaqa'uhum wanqata ar-raja'u min hidayatihim. Sarin su shirya ya fita ma. Yanzu sau nawa za ka iske lokaci a anguwa wani dattijo zai aurar da 'ya'yansa, sai ya ebo kiɗa ya zo filin masallaci a kiɗa. In an musu magana ce abu na rana ɗaya, ai addini mai sauƙi ne. Filin masallaci ko kan hanyar masallaci, in ma bai kai hanyar masallaci ba, ga gida ga gida, yadda in masallacin ku ya cika za ku zo kan titi ku yi sallah, to mu ma wurin kiɗan mu ya cika, dole wannan titi mu yi musharaka da shi. Nan za a yi kaɗe-kaɗe, 'yan mata da samari su yi rawa a nan filin naku na masallaci, ba wanda ya sai hana. In ma suka san za ku hana, kafin su fara kiɗan sai sun ɗebo operation yaƙi. Su je a sallame su daga nan kawai za ku an ji an mun ji labarin an ce anguwan nan akwai yan kaza, to don haka nan kuna hana wa mutane yin abin da suke so. Don haka nan a girke bindigogi, don haka nan har masallacin ku za su, har kan ɗan dakalin kuna da shi akan masallacin za su zo su zauna. Allahumma illa aka samu akwai wani mai ɗan mukami a anguwa mai hankali, shi ma ya je can inda aka kullo ta je ya warwaro ta daga can. Ta ma kafin aure ta yan gama ɓanna. Kuma sannan in kuna da shi, su ma suka samu wanda ke gaba da naku. Ai kaga haka za a dinga yi, tunda an ga yadda aka yi nasuwa ne an hana wani ya miƙe ya yi kaza, shi wannan ɗin nan da ya tsaya ba za a yi ba, ko ma'aikaci ne sai an ƙulla masa maƙullo mutum. In ma a san yadda za a yi transfer ɗinsa daga wurin, wa in ma a ƙulla masa sai dai ku ji labari an kore shi, babu inda zai kai ƙara, ba wurin wata jama'a da zai kara, sai dai yi nau'in nan annabawa kawai ya koma ga Allah. Wali haza qalu, saboda wannan ne suka ce inna hadha illa khuluqul awwalin. Wannan abun da kake koya mana ba wani abu ne ba, tatso ne mutanen farko ne, ba za mu bar rayuwar mu mu ɗauki nasu. Ay hadhihi al-ahwal wa inna matsayi wan ni'am wa nahwu dhalika adatul awwalin, taratan yastaganuna wa taratan yaftaqiruna. Wani lokaci su yi kuɗi, wani zamani a yi ainihin abin da a yi talauci. Yau ku duba hatta fa yanzu kun san bara yanzu muna tsakiyar damina. Amma duk wanda ka yi wa magana yanzu har almajirai ka ce har yanzu ruwa bai sauka ba a yankin da na, sai ce lokaci ne ya canza. Ba komai, wannan rashin ruwa ku daina ɗaukan shi wata matsala, ba matsala ba ne ba, yanayi ne ya juya. An yi ittifaki ba Allah ne ke yin abubuwa ba. A'a, ba laifi ne aka yi ba aka samu abin nan ɗin nan. Tun da bara yanzu kusan akwai wanda sun yi shuka. Ko? Sun yi shuka. Illa irin ma wanda ba sa shuka da suka ce mu sai dai bayan sallah. Gaskiya da watan azumi na ba za mu je mu shuka ba, sai bayan sallah, sai bayan sallah. Sun dai tana da kaya. Amma ba na yanzu lamari ya yi nisa. Yanzu kuma ka duba, alhamdulillah ga ni ma Allah saukar da ita. Amma ko mutane kai magana ce a'a lokaci ne ya canza. Ta baki wani dan uwana a yake ba labarai ce an yi girgizar ƙasa a cikin ƙasar nan a wani lungu, gidaje manya-manya suka dinga rusawa ƙasa, sai suka bunne, sai suka tafi suna cewa bohol ne ya yawa a garin. Ba abu ne daga Allah ba, bohol ne ya yawa, bohol ne ya sa gidajen sama ke rushewa. Yanzu sai dai a yi dokan bohol, ko halaka za su yi sai dai su halaka. Wa hadhihi ahwalud dahr li'anna hadhihi mihanun wa minahun min Allah. Wa'annan mihanun jarrabawa ce da ni'ima kyauta daga Allah ta'ala. Wa ibtila'un li ibadihi wa ma nahnu bimu'azzabin. Ka gane ƙarshen duk da zake in ruwa yayi yawa yana rusa gidaje, zai ce bana ne Allah ya koro ruwan, rafuka ne dam dam aka fashe saboda rashin imani, dam dam aka fasa. Yanzu abin da za a yi, gidajen da ke bakin kogi ku rabu da bakin, ko da za ku bar bakin kogin a tsakiyar gari bara irin masifan da aka shinkafa za ka yi ko mene, idan ruwan nan ya sha kanta, in ruwan ya janye ya ta kasa. Don yi asarar ai bara da yawa, amma ba a tana ya koma ga Allah, wani abu aka yi wa Allah, Allah yi wa wannan amfanin haka.
Tunda masu ƙididdiga ce daga gari kaza zuwa gari kaza, daga wuri kaza zuwa wuri kaza, asara aka yi da damuna. A ruwan da yake zuwa ruwan na azaba ne, bai zo ba, da ya zo kuma sai halaka shinkafa. Ya halaka amfanin gona. A ce a'a, ruwan na yi yawa, yanzu abin da za a yi ba kowane rani. Wani na cewa wani ya je ya noma, ina ji ya kashe miliyan 8 a gonan. Yake bani labari yake ce abin da ya samu amfani na miliyan 2. Ina ganin miliyan 2 wurin ma sai ya dinga ba da shi sadaka, yana alhamdulillah damina ta yi kyau alhamdulillah, saboda yan hasara. Za a ce ya yi asara, dukiyarsa ta yi kaza. Shi ke nan jama'a bai yi asara ba. Wani ku ebi buhu kaza, wani ku ebi buhu kaza, wani ku ebi buhu kaza. Ya karar da shi ya koma ya zauna, sai dai baɗi ba dama sake. Wa hadha inkarun minhum lil ba'th. Wannan ƙaryata tashin kiyama ne da gare su. Aw tanazzulun ma'a nabiyihim wa tahakkumun, ko kuma ainihin tanazzul muqabala ake, sun sako ne sun tafi daidai da manzon su wata yi masa gatse. Li annana ala faradi annana nub'asu, a ɗauka ma dai za a tada mu, fa innana kama udirrat alaina ni'amu fi dunya, kamar yadda aka yi mana wadata a duniya, kazalika la tazalu mustamirratan alaina. Gobe kiyama ma mu ne masu kuɗi ko a can idan islam. Wannan kenan ayoyin ƙarshe daga ta 139 zuwa 140. Fakaddabu. Kenan dai wannan cacan baki da ake tsakanin annabi, bayanin da yake da bayanin da ake maida masa, sun ƙaryata shi. Sara takzibu sajiyatan lahu, ƙaryatawa ta zama halayya a gare su, wa khuluqan la yarda'uhum an radi'un, wani mai gargaɗi bai musu gargaɗi. Fa ahlakna, dama inda za a je kenan. Allah ta'ala sai ya halaka su da ƙarfin nasu, da kuɗin nasu, da jami'an nasu, da fasahar nasu, da technology nasu. Birihin sarsarin atiya. Ya za a yi da technology? Iska ce Allah ya turo da mai ƙara mai ƙarfi, mai zai tare ta? Ina fasahar zamani da za ta kai wanda iska ta tare iska? Inda ginin da za a ce a yi shi mai kwana uku, ai menene ya tumɓuke shi daga malam iska, ka ga irin kamar wannan me wayan nan me ma ake ce masa sabis ɗin nan, kaga malam iska ta lankwashe shi ta mayar da shi ƙasa. Ga bishiya kusa da shi ita kuma ta karye ba. Ka san ko duk wata fasaha, duk wani technology, duk wani ƙarfe da ake tuwa, duk irin nau'in kankare an yi shi a jikin karfen nan, kaga ta lauye shi ta lankwasar da shi ƙasa. Amma ga kurna a gefe ita ba wata komai ba. Sai ta yi haka, ta yi haka, ta dawo, ta tsaya. Ta yi menene ta je, kaga har ta kife ta ɗaga sama, ta miƙe ta zauna abinta. Ruwan ya ƙare a lankwasa tana tsaye. Shi ko ƙarfe mai ƙarfen ƙarfe Allah ya lankwasa shi. Sakharaha alaihi, sakin iskan Allah yi akan su sab'a layali wa thamaniyata ayyamin, da kwana 8 husuman jere. Fataral qauma fiha sar'a, zaka ga jama'a shishin fide an mutu. Yadda ka san gindin dibino, itatuwan dibino, ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kaman gindunan dibino da suka faffaɗi. Inna fi dhalika la'aya. A wannan akwai alama mai nuna kudurar Allah Tabaraka wa ta'ala ala sidqi nabiyyina Hudin alaihi salatu wassalam. Gaskiyar manzonmu ya zo da gaskiya, annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Wa sihhata ma ja'a bihi, da ingancin abin da ya zo da shi. Wa butlani ma alaihi, da bacin abubuwan da suke kansa qaumuhu min ash-shirki wal jabarut. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawanci ba su kasance masu imani ba. Ma'a wujudil ayati, tare da samun ayoyi alamomi masu nuna kudurar Allah al-muqtadiyati lil imani. Wa inna rabbaka lahuwal aziz.
Ubangijinka tabaraka wa ta'ala wallahi shine buwayayye, shine mai murƙushe duk wani azzalimi. Alladhi ahlaka bi quwwatihi qauma Hud, wanda ya halaka mutanen Hudu da ƙarfinsa, ala quwwatihi wa batashihim, duk da ƙarfin da suke da shi da kama karya da suke da shi. Allahu huwa rahim, shine mai jin kai bi nabihi, da manzonsa Hud alaihi salatu wassalam, haythu najjahu, inda ya tseratar da shi, wa man ma'ahu min almu'minin. Ba ko kana ba dai a tsaya. A tsaya. To Allah ka ba mu ruwa mai albarka. An ce haka annabi bai ce mana ruwa yakan ce Allahumma tayyiban nafi'a. Ya Allah ka ba mu ruwa mai yawa mai amfani. Kada ya zama azaba gare mu. Na huɗu ko? الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون